Da tsoratarwa da wani wannan daga nau'in nau'in ashiyayin abubuwa bil asanidin da isnadai wannan da biyare ita ne nukila da aka ciro su wata da wala ahal ilimi ma abota ilimi suka juya ta da abin da ke tsakaninsu.
وغير ذلك من صنوف الأشياء وبالأسانيد التي بها نقلت فيما بينهم. فأردت
Sai kai nufin arshadaka Allah, Allah ya shirya da kai an tawa kafa za ka tsaya ala jumlata a bisa jimlanta ma'allafatan abin tarowa musatan abin kiyayewa.
أن تواقف نعم على جملتها
Wasu altani ka tambaye ni an an ukhallisa in tankaɗe ta, in tankaɗe maka ita laka fitta alifi a wannan tarihi in zo da hadisi ba za a maimaita shi ba.
وسألتني أن أكلسها نعم في التاليف بلا تكرار يكسر.
Maimaitawan kada ya yawa ba zai yawa ba. Akwai hadisin da za a maimaita amma ba da yawa ba.
وإن ذلك نعم زعمت مما يشغلك
Cewa wannan kare cewa mimma ya gilaka abin da zai shigartar da kai amma lahu kasata ga abin da kake nufi min tafahumi daga fahimta fiha a gare ta wal istinbadi da bubbuga a bubbugo ilimi minha.
amma
Walillazi sa'alta da abin da kai tambaya akramaka Allah hina raja'atu lokacin da na dawo ila tadabburihi zuwa kyautata shi wa ma ta'ulu bihi lahalu da abin da hali zai yi tawili in Allah tabaraka ta'ala ya so.
إن شاء الله نعم عاقبة
A aqibatun mahmudun a samu karki wata take kyakkyawa karki mai kyau wa manfa'atin da amfani mawjudatin samamiya.
ومنفعة موجودة وظننت حين سألتني إن تجشم ذلك
Wazaninta ina zato lokacin da ka tambaye ni ta da shi mazaraka ku kallafawan wannan allau uzuma li da za a yi min da a ce uzuma za a yi niyya li a gare ni alai wa ƙuriya li tamamu a hukunta cikansa.
أن لو كان أول من يصيبه
Kana a wani shine zai zama farkon man yasibu wanda zai samu wannan na fa zalika amfanin wannan wanda zai fara amfani da shi a gare ni ne zan samu amfanin sa hasatan a keɓe.
إياي قبل غيري
Ka kabla gairi kafin wani na min nasin daga mutane da azbaban kasiritin saboda dalilai masu yawa ya dulu bi zikira wasu wadda suffa za ta yi tsawo bi zikira da matanta.
من الناس لأسباب إلا أن جملة ذلك
Illa anna jumlata zalika sai dai matattaran haka annan labdal qalili kiyayewan abu kaɗan min haza sha'anin daga wannan sha'ani wa itiqanu da kyautatawansa a yasar shine mafi sauƙi alal mari a fusagun mutum na daga ma'alajatul kasiri minhu wato mu'alajatin zurfafawa kasirin mai yawa a gare shi.
أن اللبد القليل من هذا الشأن وإتقانه أيسر من معالجة الكثير منه ولا سيما نعم
Wala siyama balle ma ga wanda inda malla tamyiza inda wanda bai da tamyizi ba bai da iya rarrabewa min awamin daga amawa illa an yi wa fiqhu sai inda aka yi mashi gamdakatar ala tamyizi gairu akan rarrabewan waninsa.
أن من لم نعم على التمييز
Fa idza kana al'amru idan al'amari ya zama a game da haka kamar yadda muka siffanta ne ga abin da ake nufi minhu ya tabbata ila sahihi ya zuwa ingantaccen sa alƙalili za ka ga ingantaccen sa kaɗan ne.
في هذا ما وصفنا والقصد منه إلى صحيح أولى به
To ai in ma an samu ɗan kaɗan shine aula mafi cancanta bihim da su minis da yadis saƙimi daga a ce marasa lafiya hadisai marasa lafiya sun ƙaru. Wa inna ma yarja ana ƙaunan ba'al manfa'atin sashin amfani ne min al-istikthari daga yawaitawa min hadha sha'anin a wannan shani wa jam'ul mukarrarat minhu da kuma taro hadisai mukarrarat hadisan da aka maimaita su laha sati abin da ke ɓance wa'insu daga cikin mutane wanda aka arzanta su fiye a gare shi an arzanta su ba da ta kuzi sashin faɗaka wal ma'arifatin da ganewa da azbabi da dalilansa wa ilalihi da illolinsa.
بعد المنفعة من هذا الشأن وجمع المكررات من الناس ممن رزق فيه وذلك
Wa zalika kaga wannan insha Allah ya hajimu zai kutsa bima utiya min zalika nuna abin da aka zo da shi aka akan fa'ida wajen yawaitawa min jami'i daga taro shi.
على الفائدة للاستكثار من
Fa amma awamun nasi amawan mutane allazina wa'annan hum su ɗin nan bihi lafil ma'anil hasi in aka ce amawa wai suna da ma'anan hassawa kenan. Amawa kowane irin mutum yana iya shiga cikin su. Su ko hassawa a sai wanda aka keɓance ba kowa ke shiga cikin su ba. Na hada ta kuzi a cikin ma'abota ta kuzi ko faɗaka da ganewa akan ma'anona nasu fi ɗalibin kasir wajen neman mai yawa.
نعم والمعرفة على معنى له وقد
Wagar ajazu sun gajiya an ma'arifatul qalili ga sanin kaɗan. Summa inna cewa mu insha Allahu a mubtadi'una za mu fara za mu fitar da ma sa'alta abin da kai tambayo wa talifi da tarushi akan sharaɗinsa.
في التخريج ما سألت على شرط سوف أذكرها لك
Saufa da sannu azkuraha za a ambaci talaka a gare ka. Wa inna cewa mu na amidu muna nufi ila jimlata zuwa jimlan ma uzun da abin da aka danganta shi Min al-ahbarin, daga labarai.
An Rasulullah.
Labari an danganta shi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa na kasuma za mu raba ta ala salasata ga samun, ka gane ko?
Na'am.
Akan ismi uku. Wannan littafi namu akan ismi uku.
Na'am.
Haka za mu kasa shi. Shi Muslim faifai uku ne.
Na'am.
A gane ku? Zai maka bayani anan dalla dalla, anan duk zai warware maka. Faifai na farko hadisi sahihi.
Na'am.
Faifai na biyu hadisi hasani.
Na'am.
To shi kuma faifai na uku ba hasani bane. To saboda haka muna da faifai uku anan. Ka gane ko? To duka wani kuma in ka duba cikin littattafan malamai zaka suna ta bayani, kamar littattafan Imam Suyuda, Alfiyatul Iraqi, duk zaka suna ta kawo bayani. Shi Musulmi ya littafin sani akan faifai uku. Na farko hadisi hasani, na biyu, na farko hadisi sahihi, na biyu hadisi hasani, na uku to shi kuma ba hasani bane. Ka gani? Awa hallaqala fi dabaqatis saniya. Ko? Hallaqala fi dabaqatis saniya bil huzni mithlu ma qala fil maliya. Menene yasa shi Ibn Salah hallaqala ya bai hukunci ba fi dabaqatis saniya? Ko? Fi dabaqatis saniya a faifai na biyu mislu ma qala fil maliya, kamar yadda ya hukunci a faifai na farko. Ai da wancan faifan da ya wuce ai ya ce sahihi ne. To, na biyun ya bai masa hukunci da sahihi ba kamar yadda ya hukunci a na farko. Baitin yana nan na ajiye shi a nan. Ka gane ko? To saboda haka shi Musulmi faifai uku ne. Shi kaji tsarin sa, shi kuma kaji nashi tsarin. To shi kansa ake ganin tsakanin Buhari da Musulmi wai wanne ne ko ne? Shin Buharin ya yi Musulmi ne? Shin koko Musulmin ya yi Buhari? Ko tashaja da qaumun fi Buhari wa Muslim ladayya wa qalu ayyu zaini taqaddamu. Fa qultu laqad faqa al-Buhari sahatan kama faqa fi husni sana'ati Muslim. A gane ko? Malamai sun yi jayayya akan a gare ni akan tsakanin Buhari da Muslim wanne ko ne. To sai na ce, to ai Buhari ya yi Muslim akan ainihin ingancin hadisi, a wajen inganci. Amma a wajen sana'a to shi kuma mai Musulmi ya tsere mai Buhari a ɓangaren sana'a. To kaji. To saboda haka ya ce zai kawo shi salasa ga samun ko?
Salasata dabaqati.
Eh, salasa ga samun kismi uku wa salasa dabaqatin faifai uku minan nasin gun mutane.
Ala gairi takarari.
To ka gani wannan za a zo da shi ba a maimaitawa.
Illa an yati mawdu'un.
Illa an yati mauludin, sai inda wuri ya zo.
La
La yustagana fihi an tardadi hadisin fihi, aka ce ba za a wadatu ba gabarin kunkuma ma hadisi fihi ziyaratun ma'ana, akwai wani ƙari za a yi na ma'ana.
an Aw isnadun.
Ko abin da za a danganta shi wanda zai akwai zuwa sasannin isnadi.
Yaqau ila jam'i Li'illatin.
Saboda dalili da ta zama hunaka wancananka.
takunu Da annal
Da annal ma'anar za'ida, ma'anin ziyada fil hadisin a hadisi al-mutaja wanda za a buƙaci ilaihi, ya kuma zai tsaya maƙama hadisin tamin, matsayin hadisi cikakke.
Wala budda
Ba makawa min i'adatul hadisi, za a mai da hadisi wanda yake ya zamo fiye a gare shi ma a samna abinda muka siffanta mana ziyara ta na ƙari.
allazi fihi
Aw an ifasil zalikal ma'ana, ko a rarraba wannan ma'ana daga jimlar hadisi Akan iktisarihi ko?
min jumlatil hadisi al iktisari. Na'am.
Akan iktisarihi, rere shi.
Idza Walakin
Idza amkana, in zai yiwu. Sai dai tafsilu, rarrabewansa, rubama da yawa asra zai wuyatu daga jimlarsa.
min jumlati
Fa i'adatuhu, in aka ce za a mai da shi baya ya ta yi da siffansa, idza laqa zalika, idan wuri ya kunci, to amma mai da shin asalamu zai fi tsira, to sai a mai da. Fa amma ma wajarna, abin da muka samu buddan makawa, ba makawa min arti, za a maimaita shi biyu bati da jimlarsa min gaira hajatin, ba wata buƙata min na ilahi, fala na tawala fi'lu, ba za mu jibanci aikin sa ba insha Allah ta'ala. Kaji, to sai mu tashi fa ammal qismul awwal ko? Yawa, za mu kwana an fa ammal qismul awwal. Yawa, Allah tabbatar da alheri. Wanda makaranta daidai Allah sa mu gane, wanda mu karanta mu gane ba Allah gane.
Amin bi jahi Rasulillahi.
Duba mu da amare.